'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito ɗinnan nan fa an riga an fara. Ko ke a dakata dakata dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plate,
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai bane ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftan and Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka gani a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Na faɗa miki ki fito min da kayan nan, Shukura.
Yanzu idan na bari kika sa wa kayan nan fetur kika ƙona su, idan aka zo aka gani wa za a ce in ba ni ba?
Shukura, wannan ce damuwarki? Ki ɗauko min su ina ƙonawa kina min bidiyo, idan mudan ya zo a bashi. Ba shi kenan ba ya tabbata ni na ƙona, don wallahi Zubaida ba za ta zuba wannan kayan ba, ba za ta saka su ba.
Ki bari idan an kai kayan gidan mahaifiyarsa sai ki je can ki ƙona su, tunda na gaya miki saura akwati ya rage a kai can.
Shukura, ba zan iya jira ba, ba zan iya jira ba. A daren yau zan ƙona kayan nan.
Kai, To magana ta gaskiya Samira, daga yau na daina gaya miki kowane irin labari tunda ke baki da haƙuri.
Ai daga yau kika ce, to ya riga ya wuce. Yanzu dai ki bar ni shiga in ƙona kaya. Ya riga ya wuce, suna wani ɗakin. Dan zan shiga da kaina.
Kin san Allah? Babu inda zaki je.
Okay, ki zuba min ido ki gani. Waya saka ago. Fetur ne a hannuna.
Menene haka Shukura? Dan ba fa na ga kuna yi. Ina muku magana kun mun shiru. Samira, ba kamar fetur na ji ke Shukura kike cewa ta zo da shi ba. Zuwa kika yi da fetur ki kona mana gidan kamar yadda kika saba, Samira?
Ni ba gidanku na zo ƙona ba. Kayan lefen da mudan yake tara na zo ƙonawa.
Shukura, yanzu sai da kika kira Samira kika faɗa mata maganar da aka yi. Ke wace irin munafuka ce ni?
Munafunci? Ai in ma munafuncin ne ku ne kuka yi.
Samira.
Na'am.
Fita ki bar min gidana.
Kamar ya in fita?
Na ce ki fita ki bar min gidana, in ba haka ba in ranki duk zai ɓaci wallahi. Da Allah fitan min daga gida.
Abban Amira, wallahi ban san za ta zo ta yi wannan haukan ba.
Ai ke ce babban mahaukaciya. Kin san Allah Shukura. Wannan taya Samira kishi da kike yi na haukan nan, wallahi sai ne maganin ki akai. Ki rubuta ki aji.
Kamar ya? Ban gane ba.
Za ki gane ni.
Abban Amira, na tsaya to mana mu yi magana, kai haƙuri. Ka tsaya mu yi magana mana.
Ka gani, kaman abin da suke magana shine why you should study agriculture. Ka gani, have you wondered why the federal government and the state government included agriculture in the 9-year UBE pre-vocational studies curriculum? The reason is very simple. Kana ji? Kaga aka ce the federal and state government emphasizes the teaching of agriculture in the UBE curriculum so that Nigeria can achieve the targets in the national and state economic empowerment and development strategies. Shine ake cewa NEEDS da kuma SEEDS.
Hello? Akwai fa matsala. Mudan, kana ina ne?
Ina gida. Ya aka yi?
Yanzu na dawo gida, na tarar da Samira da galan a falo, wai sai ta ƙona lefanka da aka kawo aka ajiye a gidan nan. Kuma Shukura ce ta faɗa mata wallahi.
Wai Samira me take so ta zama ne?
Ba Samira ce kaɗai matsalar nan ba, har da ita Shukura. Kuma wallahi tallahi sai na yi maganin Shukura wallahi.
Da Allah Abbas, kai haƙuri. Kai haƙuri. Ni na san ni ne na jawo maka.
Haba Mudan, wai sai ka ce wai in yi haƙuri. Kaga, ni fa na faɗa maka ne kawai saboda ka san halin da ake ciki. Saboda haka kawai sai da safe.
To na gode.
Daddy, ka yi haƙuri.
Alamin, ɗauki takardar ka tafi ka je kwanta, da safe za mu ƙarasa karatu.
Daddy, ka yi haƙuri. Good night.
Kawai ke dai kina ji na, ki rufe idonki, za ki ganni a gabanki. So.
To ai ciyaman, sai dai in fatalwa za ka zama, amma ta yaya za a ina rufe ido in ganka?
Kin san wani abu, Asma'u?
A'a ciyaman, sai ka faɗa.
Ina son ki, Asma'u. Duk baƙin cikin da nake ciki ko damuwa, wallahi daga na ji muryarki shikenan komai ya wuce. Please, dan Allah ko sau ɗaya ne ki ce min kina so na. Za ki faɗa? Bari minti ɗaya zan kira ki. Waye ne?
Da Allah matsa ka bani guri. Magana na zo mu yi da kai.
Sannu, mijin.
Yawwa, sannu. Kasim, gobe da daddare za a ɗaura aurenka.
Aure na kuma, Umma?
Ƙwarai kuwa.
Kawu fa ya gaya min ya ce ya baki haƙuri akan magana auren, kuma kin ce kin haƙura kin bar magana. Amma kuma mun sai ki zo ki ce gobe za a ɗaura min aure?
Na ce an fasa aurenka da Rufaida, amma gobe za a ɗaura aurenka da Sa'ida.
Haba, Momi, Sa'ida fa kika ce?
Kwarai ita kuwa. Dama ina jiran feedback ne daga bakinsu kafin in sanar da kai.
Amma Mommy, ya kamata a ce.
Kakkai min wata magana banza, domin Sa'ida ta fi waccan wacce kake so komai. Don ita miji ɗaya ta aura, kuma ko wata ba ta rufa ba a gidan mijinta auren ya mutu. Don haka kakka kuskura ka ce mun bazawara ce.
Mommy, ba wai haka nake son cewa. Kawai dai ni gaskiya Sa'ida ba ta tsarin ma wadda zan iya rayuwa da ita gaskiya. Barantana zan so ta raina.
Wallahi Kasim, ko kana so ko baka so sai ka auri Sa'ida gobe. Don haka kakka wani ɓata ma kanka lokaci. Ka dai ji abin da na gaya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti, idan an yi magana sai ki ce ba kya son ciyaman, bayan ko waya da shi kuka yi saki ta farin ciki ke kaɗai. Kalli yadda kike dariya fa.
Au, ki ce samun ido kike kenan in ina waya ko?
Eh mana. Anti, dama ina so in gaya miki bari yana so ya turo iyayensa akan maganan aurenmu.
Ah, masha Allah. To kar ki damu, gobe zan yi magana da baba insha Allah. Amaryar barista. Kin ga yanzu in muka yi laifi muna da wanda zai tsaya mana.
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai ƙafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko siyar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke a nan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 09046296276 ko kuma 07076883194.
Iti zobo, iti.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Pineapple flavor ku zo kun samu. Da akwai kulob flavor na wannan zoɓon. Da akwai mint flavor na wannan zoɓon. Da akwai vanilla flavor duk. Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida zoɓon na daban ne.
Lallai shi BT zoɓo.
Zoɓon na sanya kuzari.
Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida na kau da kasala.
Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida na ƙara basira.
Lallai shi BT zoɓo.
Zoɓon na sanya nishaɗi.
Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida na ƙara hazaƙa.
Bani BT zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri na shiga lokacin ki. BT Zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT Zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT Zoɓo.
Alhaji, lafiya muna tsaka da meeting ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi.
In dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Ka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya.
Mu je mu samu Alhaji Manga in so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Wato Alhaji, zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi, ka samu biyan buƙata. Muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Ka da su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Assalamu alaikum. To, ya na ga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi.
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
To ko shi ne man da nake ta jin ana ta maganarsa. Eh?
Kin gani?
Gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Pomade.
Wannan shi ne sirrin. Shi nake shafa ke ga fata tana shiny. Sannan kuma kin ga wannan?
Eh.
Jelly kenan. Hayal jelly.
Hayal jelly.
Eh, shine.
Kuma abin da zai baki mamaki?
Eh.
Ko ina wannan man da akwai shi har cikin shaguna na unguwa, duk inda ka tambayi man Hayal.
To ai shi kenan.
To ya a'a. Ba za ki bani ba?
Kaman ya in baka?
Tare muka zo ba.
To idan tare muka zo fa, kai ba za ka nemi naka ba?
To shikenan, baban Nura. Ƙyale mama da naka, kai ma wani.
Allahu akbar. Ka ji rabo.
Kai?
Hayal Forme.
To ya za a yi ku bashi baki ɗaya shi kaɗai?
Shi yasa kullum nake cewa ki sa Allah a ranki. In dai rabonka ne abu sai ya same ka.
Kai da Allah mu tafi.
To ai kamata na kina ƙoƙarin tafiya, kamata a kawo muku abinci ku ci.
A'a. Ni wallahi ba wani tsaya bayan na riga na samu wannan.
A ta tsaya ta ci abinci ga Hayal.
Tabbas ni shaida ce. Hayal Soft Skin Jelly yana da matuƙar kyau.
Man kamfanin Hayal Jelly mai da tsohuwa yarinya.
Hayal Jelly da Hayal Pomade suna da matuƙar kyawun gaske.
Gaskiya ne, mayukan kamfani na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ko kuma in ce yanzu haka
suna nan a kasuwa.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu Mazab Mini Depot da ke kasuwar Singa a Bello Road, sai Hamir Ventures da ke kasuwar Singa kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asiya Gro da ke sabon garin Niger Road, sai Alhaji Ado Abdullahi Dan Yaro da ke kasuwar Singa, sai Muhammad Tukur Billiri da ke garin Gombe Main Market, da Alhaji Sani Sabo Dan Koli da ke Bello Road kasuwar Singa, ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo ta wannan namba kamar haka. Hayal Format.
Sarkin talla mu gaida jangwarzo.
Kin baban Nura dan
Garwashi.
What? 3 million naira? Mardiya, wannan kuɗin na menene?
Na auren mu ne ni da kai.
Mardiya.
Ina kika samu wannan kuɗin?
Dan kuɗi na da sarƙa na je na sayar a kasuwa. Amma dan Allah bana son kowa ya san wannan, tsakanina da kai ne. Ka ɗauka miliyan 2 ka yi lefe da shi. Sannan ka ɗauki miliyan 1 ka kawo kuɗin aure na 100,000. 200,000 ka kawo sadaki na. Sannan ragowar 700,000 ɗin sai kai taka hidimar da shi.
Mardiya, da me zan saka miki wannan abu da kika mini?
Da aure na. Shi kadai za ka yi ka saka min da duk wani abu da na yi maka a rayuwa. Don haka ka daina damun kanka.
Na gode, Mardiya. Kuma za ki tabbatar da cewa ni Salim ina ƙaunar ki har cikin zuciyata. Amma na ce Mardiya, inda za mu zauna kuma fa?
Na sa a duba min gida wanda bai fi na 500,000 ba. To idan an samu sai mu je ni da kai, idan ya yi sai in biya. Akwai ragowar kuɗi a gurina wanda zai isa a biya kuɗin gida.
Kai. Mardiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Wato kin ƙware min tunani na gabaki ɗaya, kin ƙware tunani na gudu. Kuma wato hasashe na ya tabbata. Na ƙara tabbatarwa da cewa da gaske na samu za ta maye min gurbin mahaifiyata. Mardiya, ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Na sani.
Yaushe za ka turo danginka in gaya baba maganar aure?
Kuma inda kika fita.
Kamar ya in koma?
Na ce ki fita min daga gida, ba za ki kwana a gidan nan ba. Saboda na lura ko ina so ko ba na so dole sai na haƙura da ke, dole sai mun rabu. Saboda haka ki wuce ki fita, ba za ki kwana a gidan nan ba.
Ok. Wato na fuskanci munafikin abokin ka ya kira ka ga
Munafiki.
Mudan kama ne saboda na ci wa abokinka munafiki?
Oh mari, ai ba mari kawai ba, bari ki gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, bari in tashi. Dan na ga ta take a nan daɗewa za mu. Gwara in je in kwanta. Don gobe da safe da wuri zan fita. Ina da meeting a office.
Ka ce dai zaka je ka adana tsufanka. Ni kuwa kaga da yake yar matashiya ina ji da ƙuruciya, dan ban yi bacci da wuri ba ma babu matsala. Amma dai ba damuwa, bari in bi ka nima in je in yi bacci na dan in samu tashi da wuri.
Ki ce mu je dai mu kwanta ko?
To mu tafi.
To shikenan. Bari mu.
Bismillah. Waye kuma?
Waye haka a cikin wannan dare yanzu?
Shi.
Samira.
Alaikum salam. A wannan tsohon daren?
Lafiya Samira? A cikin wannan daren haka?
Baban Mudan ne ya koro ni ya ce ba zan kwana a gidansa ba. Har mari na yayi ƙoƙarin duka na ma ya ce in fitan man mai gidansa.
Haba Samira, yaushe za ki girma? Yaushe za ki zama mai hankali? Yaushe za ki zama mai nutsuwa? Har yanzu a ce ba za ki zauna da mijinki lafiya ba, mu kuma ba za ki bar mu hankalin mai kwanta ba? Sai yaushe?
Haba Alhaji, bai kamata ka lulluɓe ta da faɗa ba. Ka bar ta ka ji me take tafa da shi. Kuma ba ma haka ba, ai kamata ya a ce ka ji haushin Mudan. Ya zai koro maka ya cikin dare? Ya san me zai faru da ita akan hanya? Shi ba da asara ko? Ya mace cikin dare?
To shikenan, shikenan, na ji, ina sauraron ki. Faɗa min in ji.
Baban Mudan ne ya fara haɗa kayan lefen da zai auri wannan yar TikTok ɗin Zubaida. Shine ne kuma da na ji labari sai na ji haushi. Shine na je gidan wannan munafikin abokin nasa ne ya ƙona kayan. Da na da ya ce ba zan kwana a gidansa ba. Ya kwaɗa min mari, ya ɗauko waya zai dake ni.
Ya mare ki ko?
Har da bulala. Ila da Muhammadu Rasul. Ya haƙuri Alhaji. Wato wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki ban wuri ne ko?
Alhaji, kar kai kisan kai.
Ki ban wuri ko in haɗa ki.
Kar ka hau kun zuciya.
Zan shiga fara ki ban wuri.
Ma'wa an yi toko.
Na fito baba, ina kwana?
Lahiya lumi.
Ashe nan ka fito.
Wallahi dai da na samo abin kari na sai na taho nan ne ne raɓi. Eh zan yanzu can cikin gida kana iya tahiya ka tsugunna za ka sha ɗiya su saka ma ido. Ni shugaban ma'aikata ku Wai lahiya ni na gani na ya shina zakkuwa nan ya. Ko an samu matsala na?
A'a, aiki ne ya masa yawa shi yasa. Amma dai insha Allah zai ci gaba da su. Baba, dama akan maganar Salamatu ne.
To.
Akwai wani barista na kamfanin mu da ya ganta ya ce yana so. Kuma shi yana so ya aure ta. Shi ne ya ce a sanan maka.
Shi wa annan?
Lauyan kamfanin mu ne.
To. Daɗa. To abin ga yi min daɗi. To babu laifi tun da hakan ta faru. Ke yarda da shiya? Ki ce mai shi taho. Kuma tun can ki waɗa mai ni ba ni son da shi. Shi taho dai in yanke mai kuɗi shi kawo. Ko miliyan 2 na faɗa mai ai yayi kuka. Ko a ɗan ƙara.
Haba dai baba, ai hakan bai dace ba. Ai babba babba ne.
Eh, abin da nake so ki gano ma'u. Ke san dai ba ni da shi. Ba ni kuma da wanda adda shiya. Yanzu idan sun ka taho haka nan nika ɗaukar ɗaya ga babu wani abin ga akai ta babu komai shi. Ai yan kuɗin da za su baka ni su zan baka kike shiga kasuwa a siyo musu yan abin da ya kamata amarya ta tafi gidan miji ko kau.
A'a baba, ka bar shi ya kawo duk abin da zai kawo na al'ada. Ni kuma insha Allah in Allah ya tabbatar da al'amarin, ni na san yadda za a yi a sama mata kayan ɗaki.
Allah ma'u.
Insha Allah.
Allahu akbar. Ma'u, Allah shi saka miki da hairan.
Amin ya Allah.
Ma'u, Allah shi maki albarka.
Amin.
Ma'u, yanzu yadda kika ɗaukar ɗawainiya ta inda namiji kike, shin da a'a zan yi duniya Allah. Wallahi ma'u ko yanzu na gode Allah. To ke ja ko? Ko gobe shirye nake su turo ai abin ga a wuce tunda dai kin ɗauki lalurat.
To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ya kike ce a hankali? Ba kun ƙoshi ba? Da ku tashi ku shirya, ku je ku ɗauko jakakkunan ku ku zo mu tafi makaranta ko? Good girl.
Sweetheart, wallahi jiya da na dawo da daddare na so a ce akwai magana da za mu yi da ke. To kuma sai na ga kin yi bacci. Bayan na dawo a gidan su Salamatu, na biya ta gida can mun haɗu da su Baffa, mun yi magana game da aurenta.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Sannan kuma mun yi magana da inna batun maganan kayan lefen nan akan cewa zan baki kuɗi ke za ki je ki haɗa. Sannan kuma idan kika haɗa kayan lefen nan duk abin da kika ga dama kala ɗaya za ki iya muku ke da shi ita, kuma ra'ayinki dai abin da kika ga dama za ki.
Ai haka. In ci zamani na kuma ita ma in zo in ci nata. Ai sai a bar amarya ta sarara ko?
A ai ni haka na tsara dama ai. Haka nake so ai. Saboda kin san bana so a ce ta zo gidan nan a matsayin amarya tana ta caccanza kaya ke kuma kina zaune kina kallonta. Ni ba haka nake so in gani ba.
To, yadda ka ce ai haka za a yi.
Allah ya miki albarka.
Amin.
A kai kun shirya ko? Ku zo mu tafi.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da Inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da Omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari, amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko'ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Caffeine na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa.
Cikin hamada.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar. Wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla. Masturbation ma'ana istimina'i sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Sau da yawa a lokuta mabambanta zamani na juyawa. Cikin ikon Allah da ƙudurarsa, kamfanin Asad Taura Technology Service sun kawo mana MySlate. Waya ce ta MySlate. Tab ce da aka sarrafa ta wajen yin karatun 'ya'yanku. Siyan littattafai ya ƙare yanzu a wannan lokaci. Yi amfani da tab ɗin MySlate domin yin karatun 'ya'yanka cikin hankali kwance da nutsuwa. Kuma wani daɗin daɗawa, an tsara jadawalin dukkanin karatu da yake a kowace irin makaranta a kuma tsarin gwamnatin Najeriya. MySlate, mallake ta a yau domin sauƙin karatun 'ya'yanku. Kamar ni Baban Nura da iyalina, muna amfani da tab ɗin MySlate domin kwanciyar hankalinmu. Siyan littattafai ya ƙare, yanzu zamani ne ke sauyawa. Amfani da tab ɗin MySlate ga 'ya'yanku zai ƙara musu ƙwaƙwalwa kuma ya ƙara musu ci gaba. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da ke kan akwatunan kallon ku.
Garwashi.
Amina Zubaira. Anya tun da kike gantalin ki kin taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan?
Taɓi jam. Ina fa, ni na isa ma a banne shigo hotel irin wannan? Amma fa ni in tambaye ki. Kin ga kula tun da muka shigo fararen fata kawai muke gani daga Larabawa sai Turawa, ko dai hotel din nasu ne?
Haka ne. Amma Zubaira, kin ga mutumin nan ya tafi meeting. Kafin ya dawo fa za mu iya yin wani abu. Duk da dai ba mu san iya adadin kuɗaɗen da zai ba mu ba, kuma kin ga idonmu ya riga ya ga dalolin nan. Ina ga za mu iya ɗibar wasu mu ɓoye mu tafi da su.
Haka ne fa. Amma kuma ɗazu kin ga na gan shi ya fito da su daga drawer can.
To mu tashi mu duba.
Aha. Bara ko jakata.
Ya isa haka. Ko? Amma kina ganin ba zai gane ba?
Ba zai gane ba. Amma ta ya za a yi mu fita da kuɗaɗen nan, Zubaida? Kafa ya caji jakunan.
Ko ba ka ne? To ki san me zai faru? Me zai hana mu fita mu je mu ɓoye kuɗin sai mu dawo? Tunda ai ga mukullin ɗakin can a jikin bango. Ka sa ai tashi mu je.
Sidi. Sidi.
Chairman.
Sidi.
Chairman.
Hajiya za ta kashe ni.
Chairman, wani abu ne ya faru kuma?
Ni ban san me yasa Hajiya take min irin wannan hukumar ba, Sidi. Sai ka ce ba ni ne ɗanta ɗan lelanta ɗanta ba da take so?
Kana nufin bata haƙura da auren ku da Rufaida ba kenan?
Ba Rufaida ba ce, ‘'yar ƙawarta ce Sa'ida za a ɗaura aure na da ita. Ban san me yasa Hajiya take min irin wannan abun ba. Ni ban ma san ya zan yi ba. Ka ƙura ni da ido, shawara nake tambayan ka.
Ai chairman, wato abin ne ya rikita min kai gaba ɗaya, kaina ya rikice ya cakuɗe, na rasa ma me zan ci.
Kai babban matsala ta da kai kenan, ba da mutum ya kawo maka shawara ka kawo masa mafita a lokacin. Laifi na ne ma da na gurin.
Chairman, wannan zuciyar taka kuma ban san ina zaka kai ta.
In ban da hauka irin na Gaddafi, dan Allah dan Annabi kaga ana ɗaura aure a cikin gidanku. Babu wanda wani farin ciki, ba wanda yake shagali. Wannan bai sa mutum ya hankalta ya gane cewa wannan aure ba son sa ake ba.
To ai haka ya zaɓa. Kuma ni da shi ne. Insha Allahu duk abin da yake ji ni ma ina ji, wallahi tallahi.
To wai ma ni ke, ni tun fara da shigo ban ji motsin Zubaida ba.
Ai bata kwana a gida ba. Kin ga nayi wa Zubaida faɗan ta daina wannan yawon, amma yarinyar nan ta ƙi ji, Hajja.
Oh, hai. To ai kin sani ne idan mutum ya riga ya saba da yawon ma ileka da wuya ya bari. Kuma ma da an samu an yi auren ne, to ai dilas ɗinta ta daina ko?
Babanmu! Ake ciki. Babanmu. Babanmu, ga goron nan ɗan kujila ne, dan Allah ga shi ɗan tauna dan Allah. Dama wai kin gane na san babanmu tana fushi da ni, kin gane shine na kawo goron nan ta ɗan tauna a ɗan lallaɓe ta ta yi haƙuri ta daina fushi da ni. Yawwa, ya kamata a ce ta sa albarka a sabgan nan iya ne. Haba an ta hajjiya, ki dan sa baki mana, kin gane ne na kuma yana ta mata magana ta yi munduma.
To kawo. Zan ci kuma ita ma zan lallaba ta ta ci.
Wallahi sai da ke wallahi hajja, kowa sai ya jira Allah, kowa ya yi bacci wallahi. Yanzu zan dan shiga jangul, abokaina suna can eya ne an taru. Kin san yau ta ba sai mun mata shanya da kanin wani wallahi. Ina wannan yarinyan munafukan nan.
A kai bata kwana a
Eh, ya kamata dai a ajiye mata goron nan ita ma ta tauna. Duk wani wanda baya bakin ciki wallahi, wanda baya farin ciki, bakin cikin auren nan sai ya kashe shi wallahi. Bari mu shiga. Allah wallahi ina cikin alheri yau wallahi.
Oh, ga dafa kaya da yani.
Wai ke ma saboda Allah Hajja, me isa kika biye ma yaron nan ne? Eh?
In ban da abin kilami, idan ban karɓa na cin ba ma, ba zai bari mu yi abin da yake gaban mu ba. Shi yasa na karɓa.
Kin ga da Allah ka goron nan in je in zubar da shi a kwata. A wurin da bana so shine za a ci a kamun goro ni in ci?
In ban da abin ki Lami, an riga an ɗaura auren, ya zami. Abin da ya kamata shine mu zauna mu san yadda za mu yi mu kaɗa ta. Kuma ma kin san malam ya yi mana fa alƙawarin cewa ba fa zama fa za ta yi ba wannan auren, ba inda zai je. Sai mun tarwatsa tsakanin su, ai haƙuri ake yi.
Kin gani? Bari in je in zubar da wannan goron a kwata.
Hayaki. Sauraki. Wallahi fa.
Sannunku, sannunku ne. Sannunku da ƙoƙari, sannunku. Yaya, ruwan ya zafi na shinkafa? Banta, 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 ai wutan ta kama aka ci. Sannunku, sannunku da jama'a. Sannunku da zuwa, sannunku.
Ina wani ƙanshi nake ji mai daɗi wallahi.
Tun daga waje ko?
Tun daga waje.
Ai ƙanshin dahir kori kenan a ciki. Sa ka ga miyan ya daɗi.
To masha Allah. Ina amarya ta mu?
Yaya?
Kawu.
Ɗaura. Alhamdulillah. Mu ɗan yi magana. Amarya, zo mu yi.
To kawu.
Aho.
Kawu, kana ta magana abinci, ai in dai magana abinci ne. In ka
Masha Allah, amarya.
Wallahi duk gidan ya ɗume da hayaƙin biki.
Inna.
Na'am.
Akwai matsala guda ɗaya.
Kawu Ado? Matsalar mai kuma?
Saboda abokanai na da na gayyato dangi daban-daban, tawaga daban-daban. Saboda na hayo su ne domin wannan ɗaurin auren kar ya zama na lami. To hakan da na yi, na yi hakan ne saboda ita amarya a san cewa bikinta aka yi. To da na je bakin masallaci muka haɗu da Malam Abubakar. Don haka Malam Abubakar ya gaya min ya ce, tuni tuntuni kun daɗe da karɓan sadaki da komai da komai. So na yi da na karɓi sadakin na fiffiga musu wani abu. To amma ashe kun riga kun kifar da ni, kun min murfi. To yanzu gaskiya sai an bani wani abu, in ba haka ba wallahi akwai matsala.
Wai dama sai da ka kira abokanan naka? Ban ce maka bana bukatan su ba tun wancan lokacin?
Kar ki mun rashin kunya, yaya ma za a rufa miki asiri? Ki nemi ki tona mun alƙur'an kwaron kwatsa dubu ba a bani ba sai na tashi hankalin kowa.
To bani da shi. Na ce bani da su kuma bani da hanyar su.
Kaga yau ranar farin ciki ce, ba za ka kamun da hankali ba. Yanzu mutane suka bani 3,000 gudunmawa. Saboda haka gashi ka je ka raba musu, bana son tashin hankali.
Wai kina nufin dubu ku'u?
Eh. Ba ka so sana nake ni ba na wani yanzu aka bani shi gudunmuwa. Dan na taimaka na baka ma ka tsaya kana min wani abun nan akai.
Ta. Kawo kawai.
Ba gashi.
Kamar yana kaɗan ɓarawo. To amma ina akwai shawara.
To.
Wannan ƙanshin da yake tashi, to ya kamata 'yar tsana amaryan nan a bi ta har gidan garan mijin nan nata. Ki haɗa mata da shi, ni na sa la.
Ai in dai wannan ne karka damu.
Ba dole ma in tashi in nemi kuɗi ba ko da a ce na yi aure? Wai a ce ranar aure na ni da za a ba wa gudunmawa ni nake bayarwa?
Saboda haka kin ga wuce mu je ki ci gaba da hidimar bikinki da ƙawayenki.
Alhamdulillah. Amarya. Amin.
Garwashi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayansu na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Zo mu je sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo mu je sassauci, maganin su.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, wanda aka fi sani na da Dr. Shuwa Alhikima, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. Yau zan tallata muku ingantattun magungunan mu, wadda ingantattun magunguna da wadda aka sarrafa su cikin ƙwarewa da ilimin muka na zamani. Cibiyar mu ta Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine na ƙirƙire ta ne domin taimaka al'umma da samun waraka akan kowace irin rashin lafiya. Wannan magani namu da kuke gani shine ingantaccen maganin sanyi gonorrhea, wanda dukkanin wata matsala da take damun mutum a mararsa, fitan farin ruwa, ƙaiƙayi, ƙuraje, rikicin al'ada ga mata, da duk abin da yake damun mara namiji ko mace, in suke amfani da wannan magani namu, da izinin Allah za su samu waraka. Sannan wannan shine ingantaccen maganinmu na maza, ma'ana na masu iyali kenan. Duk mai fama da matsala ta rashin kuzari ɓangaren iyali ko ta larura ta matsalar saurin kawowa, insha Allah in kai amfani da ingantaccen maganinmu na cibiyar Al-Ihsan za ka samu waraka, za ka samu lafiyarka ta ainihi. Sannan ɓangaren mata, wannan shine ingantaccen maganinmu na ƙarin ni'ima ga mata. Duk mace da take fama da matsala na rashin ni'ima, matsala da ya shafi ɓangaren kwanciya, to ta amfani da wannan ingantaccen magani namu, insha Allah za ta samu waraka kuma za ta samu lafiya. Sannan wannan shine maganinmu ingantacce wanda yake magance matsala ta iska, jinnal ashik ne, bakin aljani ne, kai dukkanin matsaloli na iska, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani za ku samu waraka. Za ku ga mata masu yawan ciwon kai ko yawan damuwa ko yawan samun saɓani tsakanin mata da miji, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani namu za a samu waraka ko za a samu lafiya. In ne wata matsala ta iska, in dai ya kira cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah zai samu waraka, zai samu lafiya. Da dukkanin rashin lafiya da kuke da ita, ku tuntuɓi cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah za ku samu ingantaccen magunguna wanda aka sarrafa su cikin ilimin makan magungunan zamani na gargajiya da cibiyar mu ta Al-Ihsan, wadda take sassan ƙasoshi da kuma garuruwa daban-daban.
Al-Ihsan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku.
Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Falalu Branch, Number 740 Gidan Labaran. Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Chairman Branch, Number 18 da 19 Gidan Labaran, Chairman na Falalu Branch. Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Ibrahim Taiwo Road Branch, Number A1, A3 behind Fidelity Bank. Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Sabon Gari Market Branch, Number 384 GAB Plaza, Ibo Road, Sabon Gari. Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Number 4 Gidan Alan Gubro, jikin gidan Labaran Abdul Branch. Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Abbas Abaya Branch, Number 45 Saman Bene Gidan Labaran by Alan Gubro. Ku zo ku more sabbin kaya masu inganci da arha kai tsaye daga Falalu Ventures. Falalu Ventures, inda inganci ya haɗu da sauƙi.
Allah dan darajar annabinka. Amin. Allah na yi tawassul da sonka. Amin. Dan tsarkakan bayinka. Amin. Waɗanda ba su yi ma shirka. Amin. Dan ƙaunarka da manzanka. Amin. Dan haske makurar riba. Amin. Wanda ba kai yi kamatai ba. Amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba. Amin. Allah taimaki oganmu. Malam Gamba Karmami mai magani gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganar sa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Garwashi.
Mun yi samu wayar Zubaida ne, na kira ba ta shiga ba ta. Assalamu alaikum. Baba, ina wuni?
Lafiya lau mudan, ya aiki?
Alhamdulillah. Tun jiya nake ta kiran wayar Zubaida a kashe, Allah dai sa lafiya.
Eh wallahi. Na aike ta ƙauye ne, ita ma kuma ta shafa'a ne bata gaya maka ba. Ka san yau ne ɗaura auren Gaddafi. Amma na san duk inda take yanzu haka tana kan hanyar dawowa. Kuma ka san can ɗin ƙauye babu network.
To shikenan, Allah Ubangiji ya da ita lafiya. Yawa, to na gode.
To shikenan.
Yawa.
Kin ga Hajja?
Kin gani yarinyar nan ta sa ni na yi ƙarya ko? Ban san ma inda ta kwana ba. Mara mutunci. Da na ɗauka ta hau saiti, amma kin ga kuma yanzu. Yanda na ga tana son mudan ɗin nan. Amma kin ga yaran yanzu sha'aninsu ko? Sai su wallahi.
Kin ga hakan ma da kika yi yayi daidai, amma sai ki maza ki gaya mata kai ya zo ya gane daga baya ƙarya kika mai dan ki kare ta.
Kwarai da gaske, aikin san dama an ce maganin ƙarya hallara.
Wallahi mutum ya. Ƙawata, Allah mun gode maka.
Gashi.
Wani.
Yanzu mu dan Allah.
Ba wani shiri kawai a ce za a ɗaura mata aure yau da daddare?
To shirin me za a yi? Bayan komai tana da shi, ai ɗaurin auren kawai za a yi yanzu da daddaren nan.
Kuma Sa'ida ke ɗin kina son shi?
To ke anti ban da abinki, waye bai san cewa ina son yaya Kasim ba? Bari ma in faɗa miki, ina matuƙar mutuwan san shi.
To ai shi kenan. Amma dai gaskiya auren yayi wuri sai ka ci wani auren ƴan tsana.
To ai shi aure idan akwai kulawa, to shi kenan. Balantana ɗaurin aure kawai za a yi a daren nan. In ya so shagulgulan bikin za a yi daga baya, in ma dai buƙatan hakan ta taso kenan. Amma ba lallai ba.
To ai shi kenan dama yake kan mu haka kike.
To mami faɗa mata dai. Marriage is for better for worse.
Kai? ‘Yan mata ya haka? Ya ku da muka yi da ku sai bayan kwana 3 dil ɗinmu kuma zan gan ku.
Akwai magana. Leƙa nan ka gani.
Kai! Wonderful! Kai! Wai duk gayan nan ne ya baku?
Kana ji. Hawo mu je ɗaki na gama magana.
Dan manzan Allah, manyan yara na. Ai mana Allah duk biya.
Gobe kina iya komawa Kaduna tunda yau za a gama bikin. In ya so inda sauran wani abin da za a yi ma daga baya kya dawo.
Shi kenan ba matsala.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannun ku da gida.
Yawwa sannun ku.
Yawwa. Bismillah.
Masha Allah. Lallai Rufai da jiki yayi sauƙi kenan. Har an sallamo ku?
Wallahi kuwa mami, ina ne?
Lafiya kalau.
Sannun ku, ya jikin Rufaidan?
Da sauƙi alhamdulillah. Yawwa. Mami, akwai fa matsala.
Matsala kuma?
Gagaruma kuwa.
Ta me fa?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Zubar da ciki har sau 5?
Ban gane ba. Waye ya zubar da ciki har sau 5?
Asma'u da Kasim mana.
Ban gane me kuke nufi ba.
Zahiya, wace irin magana ce wannan?
Momi, a asibiti ne muka samu wannan information ɗin. Allah ya yi asirinsu ne zai tonu, shi yasa suka je asibitin gida. Ciki suke so su zubar, wanda sai bayan binciken likita ne ma ya gano cewa sun zubar da ciki sau 4. Likita ya gaya musu, asibitin nan ba za su iya taking risk ba. Shi ne suka tafi wani asibitin suka bar asibitin suka je can aka je aka zubar musu a can. Shi ne cikon na 5.
Zahiya, ni ban gane ba. Shi Kasim ɗin ne ma yarinya ciki har suka je asibiti zubarwa?
Ga zahiri ma momi, ashe tuntuna abin da suke aikatawa kenan. Shi yasa ya dage sai ya aure ta. Kuma wallahi momi, duk abin da Kasim yake ba laifinsa a ciki. Asiri ta masa. Dan na san waye Kasim. Ai babanmu ma asirin ta masa. Ta aure shi. A daren da ta tare asirin ya karye ya sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ganin yarinyar nan kamar mutumiyar kirki ashe shedaniya ce?
Wallahi kuwa. An ce kullum tana ofis ɗinsa, ita ma take hana shi yin aiki.
Lalle biri yayi kama da mutum. Shi yasa gaba ɗaya Kasim ya sauya mu. Baya jin magana ta kwata-kwata. Ashe an juyar masa da hankali.
Wallahi, wallahi kuwa momi, matuƙar fa ba raba Kasim akai da matan nan ba, za ta fa janyo mana abun kunya. Domin idan duniya ta ji ta zubar da ciki har sau 5, momi ai mun shiga uku. Don haka ni dai shawara, a raba matan nan da ofis ɗin nan, a raba ta da Alkasim. Ta bar ofis ɗin gaba ɗaya kwata-kwata ta kama gabanta.
Ai yanzu kuwa.
Amma momi, bai kamata a ce kin je kamfanin ba da an jira Kasim ɗin ya dawo.
Dakta, gara ne maganin Abin nan yau kowa ya huta. Ki tura min hoton.
To.
Ba Sahura, kar ki ɓata min rai mana. Ya za a ce mutane ina business da su ba tun yau ba suna karɓar katan 50,000, 200,000, 100,000, amma a ce wai sun dawo karɓar katan 50,000 kawai, kuma ki kasa yi min bayanin da zan fahimta, kuma ku kasa gaya mini.
Ka yi haƙuri, ciyaman, Allah yadda za mu bincika mu san menene matsalar.
Ba wai batun in yi haƙuri ba ne, a yi min bayanin da kaina zai ɗauka mana. Haba, ina HR take?
Tana ofis.
Je ki kira min HR, kuma ki tabbatar kun yi min bayani yadda kaina zai ɗauka.
Insha Allah.
Saboda ni ina da fahimta da kwastomomi na, ba ma irin wannan abin da su. Je ki turo min ita.
Okay, sir.
Haba. Kawai ku tashi ku tashi ku sa mutane asara haka kawai? Haba. Kai, anti ki yi haƙuri wallahi, ni ba zan ƙara ɗauka wai ki ko ki gaya min wani ɓacin rai ba wallahi. A bani ma da ɓacin ran da na ɗauka a baya. Ko me za ki kira wallahi, kwana za ki kira ba zan ɗauka.
Isma'u.
Saura. Lafiya kuwa?
Akwai matsala. Yau ciyaman ya kama da wuta, faɗa kawai yake ta yi. Kamar zai kai duka.
A'a, to me aka masa?
Ban sani ba, amma na fi tunanin matsalan kamar daga gida ne. Tunda tun da ya shigo, a fusace ya shigo. Ya ce ki je.
Je kuma? Na shiga uku, me zan masa?
Eh mana, ai na san dai yanayin da ya min masifa ba lallai ya miki haka ba. Kika sani ma ko in ya ganki ya ji daɗi ran shi ya mai fari har ya ɗan yi dariya.
Kin ji ki kuma sai ka ce a fim?
Eh mana, wannan ma ai ya fim. Tashi kawai ki tafi malama. Tashi tashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Lala, ƙawata. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su Umma?
Wallahi alhamdulillah.
Sanninki.
Ni ku ƙawata wani mafarki ne. Kin faɗa rami. Mun yi mun yi mu ciro ki amma mun kasa. Shi ce bari zo in duba ko wani abin ne.
Ke dai kawai ina ga kin manta baki addu'a ba shi yasa kika yi mafarki. Amma ni dai lafiya na ƙalau wallahi. Ba gani ba? Kin gani cikin kwanciyar hankali?
Haka ne. Na ganki da littafi. Makaranta kika koma ne ban sani ba.
Ko ɗaya wallahi. Ina rubutun kayan lefe ne na amarya da nawa. Saboda barista ya bar mun komai da komai ni zan haɗa.
Lafiyar ki kuwa Zara'u? Dan ya raina miki hankali ke ma zai sa ki haɗa masa lefe? Cap dija.
A'a Biba, ya dai ce ne komai in haɗo mana iri ɗaya, sai dai idan ni na ga dama in bambanta kalan.
Ƙawata kenan. Wannan abin da kike yi fa haka wata antina ta yi. Mijinta zai ƙara aure, ta nuna ba ta da kishi. Haka ta dinga rawar kai, wai ita ba ta da kishi. Daga ƙarshe amarya ta shigo ta raba ta da 'ya'yanta. Yanzu haka yaran suna gurin surukarta. Sai su yi wata ba su ga ubansu ba, yana can da amarya da 'ya'yanta. Ƙawata, wata kishiyar baƙar ƙaddara ce, wata kishiyar baƙar aljana ce, wata kishiyar baƙin gyambo ne mai raba uwa da 'ya'yanta. Ke taki kishiyar daga ni har ke ba mu san aya za ta zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai su yi kai. Koma sheƙa yanzu ka faɗa musu ba ta ce musu na yi tahiya.
Wallahi baba, na riga na gaya musu gaskiya kana nan.
Na faɗa ma takwalli kake ɗan neman soko. Jahil da nan kamar ko in ce hila ne ka ɗan neman mai ɗumumuwan banza da wuhi. Inda ɗumin banza ne da ka kama kana ta mutane ɗumumuwa.
Malam, barin kashi ba a ciki ba shi maganin yunwa. Kawai sawunka alkafa ka fita ka je kiran nan tun kafin su ɗauki mataki a kanka.
Kaga malam, in dai ka san kana da gaskiya to ka je mana. Nan me zaka zauna kana ɗarɗar? Ka tafi.
Duk abin da zai faru mu je, mi za su yi min? Mi za su yi min?
A sabakin ga malam kamar mara gaskiya, an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi.
Ki kalli dai malam yadda ya wuƙi wuƙi kama hanyar ƙofar gida.
Kuma zan samu wani abinci a gidan nan ne?
Gidan nan fa ka sani mun saba cin naɗe da mai.
Me kuma naɗe da mai?
Yunwa. Kuma ka saba ɗaukar ta.
Kuma ita za ka ci ba?
Garwashi.
Wa alaikum salam. A sanajiya.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana biyu kaɗan haka dai.
Babu matsala hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi, yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Colfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Colfix da ingancinsa.
Wallahi tun jiya ne nake sa yi transaction amma network na ta bani issues.
Wace kalan data kike amfani da shi?
Wani datan shafa tafi jiya aka min wallahi, to gashi nan dai.
Ba ki da labarin CDC Soap? CDC Soap ita ce data mai inganci wanda za ki amfani da ita a ko'ina ba tare da network ya tsaya ba. A cikin manhajar mu ta CDC Soap, za ku iya siyan data 1 gig a ƙasa ₦400 na tsawon kwana 30.
Za mu iya biyan kuɗin wutar lantarki da cable subscription kamar su DSTV, StarTimes, Bolt TV da kuma sauransu.
Sannan za ku iya sayan katin duba jarabawa wato WAEC, NECO, NABTEB da dai sauransu.
Za mu iya samun application ɗinmu na CDC Sub a cikin Play Store.
Ga masu cafe, za ku iya amfani da application ɗinmu na CDC Soap wajen yin printing ɗin National ID card, plastic ko kuma SNIP. Ga masu amfani da iPhone, za ku iya ziyartar shafinmu na cdcsub.com.
CDC Sub duniya ne.
Ka ku duba agogo ko yanzu ka san ƙarfe nawa ne?
Daren da ne ba shine matsalar da ya kamata ki kalla ba. Matsalar da ke jikinki ya kamata ki gyara.
To wai me yake faruwa ne? Ni ba muni ba, ba kuma rama ba. To matsalar daga ina take?
Da wannan zaki gyara matsalar ki, sabulun Sudanese Secret. Sabulu ne wanda ya shahara wurin maganin infection da gyaran budurci da garan bawul ɗin dukkan macen da ta haihu. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne da yake cire infection, yake hana zubar farin ruwa da cire ƙarnin jiki. Sabulun Sudanese Secret yana da sahalewar NAFDAC. Sabulun Sudanese Secret Farm Wash duniya ne, na da tasiri wajen cire dukkanin cutar da ke jikin 'ya mace ya mai da ita sarauniya a wurin mijinta. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne wanda ya zama sarki kuma sarauniya ta harkan turaren tsugunnu, kuma ya samo asali ne daga ganyayyaki. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce.
Ya na ga yau ka dawo da wuri?
Me yasa ba zan dawo da wuri ba?
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 070.
60829008 ko kuma 08024261503.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
A'a. Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gane. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna, har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki, sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi.
Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Garwashi.
Duk abin da zai faru shi faru. Amma ni ina naka ganin ikon Allah hakan nan. Lahiya.
Sa barka da asuba.
Kai ne Malam Sani ko?
Awo, ni an Malam Sani, me faru?
A ka kwantar da hankalinka, ba abin tashin hankali ba ne.
Ta.
Mun kira wayarka, ka ce mana baka gari. Amma wadda ta kai korafinka ta tabbatar mana da cewa kana nan, kuma yanzu gashi mun zo mun tabbatar da haka. Saboda haka, ka yi haƙuri ka zo mu je ofis, ana neman.
To wai in tafi ofis in yi mi? Wani na kashe? Ce muku an kai kayan wani na taɓa? To na me aka kai ni ƙara inda hukuma?
Baba, ka kwantar da hankalinka. Ba wani abu ba ne na tashin hankali. Hisba aiki ne na sulhu da kuma sasanci. A yi haƙuri a ba mu haɗin kai. Wuce mu tafi.
Wani irin to kawai sai in taho in kama hanya kusa kani gaba a wanda ya taɓa kayan wani.
Ka yi haƙuri baba.
Kai Yaro, ni ho ba haka nan nake ba. In kun ka saka ni gaba muka tahi, kowa in ya gane ni garin aza aka ko na ɗauki kayan wani, ko na biɗi matan wani, ko kuma na kashe wani.
Ka yi haƙuri baba. Ka wuce dai ka ba mu haɗin kai.
To kashe ni za a yi.
Bilkisu, na? Wai me yake faruwa ne yau ciyaman sai faɗa yake ta yi yana ta masifa?
To waye sani ko sadakar yallacin ce ta ɓata masa rai?
Kin ji kike kuma dan Allah ana maganan arziki sai kin kawo wani magana.
Alaikum alaikum salam.
Sanda zuwa.
Sanda zuwa Hajiya. Sannu.
Kasim yana nan?
Eh, yana ciki, yana ofis ɗin shi.
Sahura. Anya kwa lafiya?
Ban sani ba.
Sai ba na turo Sahura na ce ki zo, amma sai da kika bari na zo da kaina.
Dama.
Iye? Lallai Kasim abin naka ya gawarta. Kamfanin namu kamayar hotel room?
Hajiya ba wai.
Kaga rufe mini baki. Ashe zaman ofis ɗin naka ma ya gagare ka. Kana na niƙe da ita. To, yanzu dai duk wani shakku ya kau. Tunda mun je ofis ɗin baka nan. Sai ga ka wajen wannan matsiyaciyar.
Me kika ce momi?
Ka rufe min baki, duk wata baɗala da kuke yi da wannan yarinyar a kunne na take. Yanzu kai baka ji kunya ba har ka ɗauke ta ka kai ta asibitin gidanmu. Baka ji kunyan iyayenka ba, baka ji kunyan danginka ba, ka kai ta aje a zubar mata da ciki.
Momi, abin da aka gaya miki wallahi ba gaskiya ba ne.
Kai Kasim, ka isa a yi maka ƙarya? Na ce ka isa a yi maka ƙarya?
Wallahi ƙarya ne.
Wallahi na yadda dai na ɗauke ta mun je asibiti, amma wallahi ƙarya ake yi mini. Wallahi.
Kaga, ba na buƙatar jin komai daga bakinka. Duk abin da nake buƙata na riga na sani. Daga yau, Kasim, na kori yarinyar nan daga kamfanin nan. Na kore ta daga rayuwarka. Ba na so in ƙara jin sunanta. Ba na so in sake jin labarinta. Kana ji na ko?
Mami.
Ku zo mu tafi.
Mami.
Allah gafara.
Mami, ki tsaya ki ji dan Allah mami, ki tsaya dan Allah dan Allah mami.
Mayya, mara zuciya, in dai har ke ba 'yar haram ba ce wanda kare ya cinye wa zuciya, ya kamata ki fita sabganmu. Ki fita daga lamarinmu, ki rabu da Kasim, ki rabu da zuriyarmu, ki rabu da duk wata halaƙar da take tsakaninmu. Dabba kawai, matsiyaciya. Wannan shine gargaɗi na ƙarshe, kuma ka shaidi na bankwana da jan kunne. Matuƙar kina so ki tsira da rayuwarki a duniya.
To, zan tafi sai da safen.
To Allah ya kai mu. Ki gaida gida.
Ki shigo mu je? Ba za ki shigo ba da Allah munafuka. Tsaya nan.
Ke, idan kika tafi daga nan, kar ki ƙara dawowa. Idan kuma kika sake dawowa, za ki ga abin da zai biyo baya. Ko kuma idan ta sake dawowa, ba ku gaya min ba, to kuma za ku bar ma'aikatan nan.
Insha Allahu Hajiya, ba ma za a kai ga haka ba. Ai wannan umarni ne, ya zama dole mu yi abin da kike so.
Mu je.
In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Insha Allahu ma za mu yi. Sahura, kin ga irin abin da nake gaya miki ko? Na yi matuƙar farin ciki da iyayen ciyaman suka gane asirin da Asama'u ta yi. Suka gane tsafin da ta yi. Dama ba komai ba ne so take ta aure shi don ta mallake dukiyarsa. To in Allah ya yarda aniya bi aniya. Ayyararai! Kamar sallah. Hoi!
Sun ci mutuncinta. Sun ci mata mutunci. Sun yi mata ƙazafi. Sidi. Sun raba ni da Asama'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Malam Sani, tunda ka tabbatar cewar fa a ɗakin ta ka kwana, to haƙiƙa wannan juna biyu da take ɗauke da shi naka ne. Idan ko ba haka ba, sai dai na tura ku kotu, wato kotun shari'ar musulunci daga nan Hisba, don ku rantse da Allah subhanahu wata'ala, ma'ana da Alƙur'ani mai girma akan wannan matsalar.
Mallam, kotu wakaci kuma a yi rantsuwa da Alƙur'ani.
Wallahi Allah malam, ni na amince mu je kotun ya rantse ni ma na rantse.
Ki mana shiru Labiba. Ai tun da an riga an kawo magana gaban hukuma, ki ƙyale hukuma ta yi hukunci.
A'a wallah. Wallahi sai dai kiranci. Wallahi mallam sai dai ta rance da Alƙur'ani, ni babu wanda ka sa ni rantsuwa da Alƙur'ani shi kan nan. Alƙur'ani wa? Wa ba ta yiwu.
Idan ko haka ne Malam Sani. Malam Sani, ya zama dole, wajibi, tilas ka ɗauki nauyin wannan juna biyu, ka tufatar da shi, ka ciyar da shi, ka kuma ba shi gurin zama.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
She kai ne Abbas?
Ni ne Mardiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gida.
Na gajiya. Na san zaki mamakin zuwa na wajen ki ko, Mardiya?
Gaskiya.
To magana gaskiya na gaji da abin da nake ɓoyewa a raina, na ce yau bari in zo in faɗa miki. Kamar yadda Hausa suke cewa a barin kashi a ciki wai baya maganin yunwa. Mardiya, ina son ki. Kuma ina son in aure ki.
To a gaskiya Abbas, ban so wannan magana ta fito daga bakin ka ba a yanzu. Na so ka furta ta tun da wuri. Domin lokaci ya ƙure yanzu, ana shirin samun ranar aure na ne. Amma ka yi haƙuri, ban so hakan ta faru ba.
Wancan shine mijin da ake aura?
Eh, shine.
To, Allah ya baku zaman lafiya, Mardiya.
To amin, na gode.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi.
Waya wancan?
Garwashi
Abokin yaya da ne wanda zai auri Asma'u.
Ya ƙona ni. Ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne.
Dan Allah in kun shiga ka ku ƙara fitowa. Kun ga yanzu wannan gayan til ɗin da muka ɗauka fa bai ƙare ba, kwana 3 ne. Dan Allah in kun shiga ka ku ƙara fitowa, duk wani abun da kuke buƙata. Kai ku kira ni a ɓoye a waya mu gama, in ma abu zan kawo muku in zo in kawo muku. Dan Allah ba na so ku ƙara fitowa. Dan Allah ku shiga. Ni yanzu bara in je in sallami mai babur ɗin nan, kin ga jira na yake ko ba haka ba. Yawwa manyan yara na, ina yin hey fine girl, ina yin.
Allah ya kare Wisa ɗakin mijinta. Allah ya tabbatar mana da wannan lamarin. Ko a so ko kar a so, ɗan baƙin ciki ya rage nashi oho.
Allah ya yi. Shi ikon Allah dai ba a ja da shi. Salamu alaikum. Hajiya, amana ce dai mun ka miki. Lawisa ce ga ta nan ita daga da Allah ya riga ya haɗa, ba yanda za ku yi, ba yanda kuma mu ma za mu sai haƙuri, ya ce Allah ya ƙara miki, za ki iya haɗa da ita da Zubaida ki riƙe tsakaninki da Allah. Sai Hajja sai a yi haƙuri, ko ya kuka ce ƴan uwa?
Ya kamata ki saduda. Iya wannan kada ya ishe ki ishara.
Mu je. Ta yi bismillah, taka dama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashe shi?
Yanzu ya zami.
Gudu kawai mu gudu.
Wai ka san so 5 yana min ciki muna zubarwa. Wai dama ni karuwarsa ce. Salamatu, Salamatu haka fa suka ce. Salamatu sun cuce ni, sun zubar min da mutunci. Anti, don Allah ki daina kuka. Salamatu, ta ya zan daina kuka? Ta ya zan...
Anti, Anti, bari mu samu miki ruwa.
Alhassan, ka ɗauki kuɗin nan, a je a ɗaura auren Ƙasim da Sa'ida. In ya so ko menene a yi daga baya.
To shikenan Laila, amma shi Kasim ya zauna ba sai ya je ba. Kai tashi ka tafi.
Anti, ga ruwan.
Ya futa zafi.